Edita Jafar, me za ka ce?
To gaskiya wannan wato ba ƙaramin abun baƙin ciki ba ne, abun takaici. Kamar yadda na rubuta a shafi na, ni na jima ban ga cin amana ta aiki da 'yan sanda suka yi ba da ya wuce wannan abun nan tada hankalin jama'a. Kuma ka rasa kalmar da za ka naƙalta kan wannan, in kuna neman wata ƙaryar ma da sun nema, wato wata ƙaryar sun yi, amma ka zo ka ce akwai alamun za 'yan ta'adda za su kawo hari bayan ranar da ka faɗa rana kafin ta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Enyimba ta shigo Kano, suka gama taka leda da Kano Pillars, aka ci su, stadium ta yi cikar kwari.
Me sai ka gaya mana an ci su?
Suka tafi lafiya.
Me sai ka gaya mana an ci su?
Eh, mun ci su mana.
Mun ci su biyu.
Na 2-0 ne?
Eh, so aka yi aka gama wasa lafiya Bulama, jama'a suna harkokin sana'arsu. Kuma wato abin da mutane ba su gane ba, hukumar 'yan sanda, yadda duniya take kallon ɗan sanda na kowace ƙasa, ba ta raina bayanai idan ya fitar. Saboda su yadda suke tunani, 'yan sanda a nan yadda suke a nan suka san 'yan sanda da adalci, ɗan sanda ana mai training sai mai gaskiya, sai mai adalci, ba kowa ake ɗaukar ɗan sanda ba, sai an yi bincike mai tsanani a kanka. Mu kuma nan 'yan siyasa ne suke bayarwa, a ba da sunan wannan, a ba da sunan wannan, wannan ya wannan hanya, babu bincike kan nagartan mutum. Shi sa za ka gani haka EFCC za ka kwanan nan suna ta fama da abubuwa sata, ma'aikaci mai neman kama barayi shi ya fi kowa sata. Suka zo Bulama, a cikin rubutun da na nake cewa akwai wani da ya taɓa gaya mun kafin a yi harin bom ɗin Kano na farko wanda aka yi ranar 20 ga Janairun a 2014 da 12.
2012, ƙwarai.
E, Bulama ya ce
Shi wanda aka kai Bompai da
wurare da yawa suka kai. Bulama ya ce a wannan lokacin wato America tana ƙoƙarin kafa consulate, ƙaramin ofishin jakadanci wanda zai riƙa ba da visa da wasu yari wasu programs duka a nan jihar Kano. Kwatsam sai aka yi wannan aiki a harin bom ɗin. Abin da ya lalata wannan buɗe wannan ofishin jakadancin har yau ba a da magana ba. Muna kallo ƙiri-ƙiri British Council ana yin wannan attack ɗin suka fara rage activities. Ba ko shekara ba a yi ba, ina ga British Council ta tashi gaba ɗaya, ta ma ta tattara nata ina ta tashi. British Council ta taimaka wa mutane da yawa, ta sa mana son karatu a jihar Kano. Zaka je ka ari littafi, zaka je ka karanta littafi, zaka samu dama ta tafiya ƙasashen duniya duka. Haka za ka gani wato ta ba da damarmaki da yawa. Yes, ta ba da damammaki da yawa a jihar Kano. Kuma yanzu British Council sun tashi a dalilin mai rashin tsaro. Bulama, na kawo magana na ce haka asalin cibiyar kasuwanci ta ƙasar Hausa jihar Katsina ce kafin Kano. Yes, da jihar Katsina ce babbar kasuwanci ya bunƙasa fiye da yadda ake tunani. Har kusan ƙarni na 18 yaƙe-yaƙe ne Bulama da suka yi ta yi, musamman da Gobir. Sun yi saka duka activities ɗin masu fatauci, in an zo sai a yada zango a tsaya a Kano.
Maimakon a je Katsina, saboda ai Katsina ta yi suna sosai a tarihin Hausa.
Tun da Kano ta ɗauki wannan jagoranci har yau bata saki ba. Katsina kuma har yau bata farfaɗo ba.
Wannan dai na zuwa ne a ƙarshen makon da ya gabata.
Kamar yadda da a Najeriya a harkar masana'antu Kano ita ce jagora a Najeriya.
Maulidin da suka saba.
Amma yanzu tun da Lagos ta ƙwace, ina muka iya?
Gabanin fara taron, rundunar
Kaga komai ya koma can.
So amma Edita Naziru, Edita Jafar, ka kware wajen binciken kwakwafi. Wai me yasa ba a so a yi taron nan, kuma waye yasa ba waye baya so a yi?
Kafin a kai nan Bulama, ina so in kafa in yi bayani kan ba ta yadda za a yi Bulama a ce akwai alamun 'yan ta'adda za su kawo hari jiha.
Gwamnatin Kano
Bulama, gwamna bai sani ba. Dole ne 'yan sanda shi za su fara gaya.
Wai 'yan sanda ne ma suke ganowa, ba DSS ba ne?
To kuma kaga wallahi
gwamna yana
Shine musu kallon FBI ne ko?
Kaga kunnen gwamna Bulama, Wallahi akwai bayanan sirrin da wallahi Bulama gwamna sai ya riga jami'an tsaro sani.
Da yanzu haka ke zaman gudun hijira can a ƙasar Ingila, wanda kuma hakan ya samo asali ne tun cikin shekarar 2018, farkon shekarar 2019, a lokacin da ya wallafa wani faifan bidiyo, inda nan da ya zargin cewa tsohon gwamnan Kano Dr.
Saboda gwamna kowa shi yake zai turowa na ƙasa. Jami'an sirrin ta ina ake samu? Ba daga unguwanni ba ne na kusa da wajen?
Abdullahi Umar Ganduje an gano shi yana cusa dalolin Amurka a aljihun malum.
Wani zai ga abu ba daidai ba je ga 'yan sandan. Ai ba wani
Da kake wannan maganan, kwamishinan 'yan sanda ba ɗaya ba ne a Kano?
A cikin wani shiri da ɗan jarida haɗin gwiwa da wasu lauyoyi ke gudanarwa a shafin YouTube mai suna Fashin Baki,
Kwamishinonin gwamnan Kano guda nawa ne kwamishinonin shi? Kaga yana da kunnuwa, masu bashi shawara guda nawa?
dukkanin rikice-rikicen da ke faruwa a jihar Kano kai tsaye na da alaka da siyasa da 'yan siyasa, wanda kuma dukkaninsu sun fito ne daga nan Kano, kuma sun ɗauri aniyar yin duk abin da za su yi ne domin biyan bukatunsu na siyasa.
Bulama, ofisin special service suna da mutane da yawa, wannan shi kamar leƙen asiri ake yi sosai da wannan. Duk wasu matsaloli na ƙauyuka, na garuruwa, na ina ne, za ga ofishin yana tattarawa yana kawo gwamna.
Ai da ni sai in ce ma kan gwamna ya ji ma sarki zai ji, saboda masu
Cewa shugaban majalisar dattawan ƙasar nan Sanata Barau
Masu unguwanni duk suna yi.
unguwanni da dagatai da kaza da hakimai da waye waye.
mutanen da ke ci gaba da hura wutar rikicin siyasar a nan Kano, har ma da yunkurin damawa gwamnatin Kano ta jam'iyyar NNPP Kwankwasiyya sannan tsiya.
Ƙwarai da gaske. So kaga batun cewa wai akwai wannan abu, zancen ƙarya ne, zancen ƙanzon kurege ne, kuma cin amanar aiki ne wannan abun. Ni kira na, bai kamata a ce jihar Kano ta bar wannan abun ba. Ya kamata ta fito da babban murya, ta haɗa World Press Conference, wato taron 'yan jarida, wato na manyan jaridu na ƙasa da na wajen ƙasa, su haɗu, su gwamna da bakin shi ya zo ya magana da kakkausan murya, ya gaya duniya wannan abin da ake yi ba daidai ba ne, wasa ne da rayuwar jama'a da kuma tattalin arzikin jihar. Kuma babu masu kunna wannan rigimar sai 'yan siyasa. Su kuma 'yan sanda, kai da ya kamata ka tsaya ka yi aiki tsakani da Allah, ba ka da kowa naka, amma kai kuma a dalilin kwaɗayin abin da za a baka ko kuma tsoron aikin banza, aiki na duniya Bulama, wanda in Allah ya ga dama kana gama yin bayanin Allah zai ɗauki rayuwarka.
Haka ne, haka ne.
Kuma ka je ka same shi, Allah sai ya tambaye ka. Ka zo saboda ka kare wani, ka zo ka jefa, ka sa mutane cikin fargaba, cikin kushuyi, kowa tsoro yake. Wannan ba ƙaramin abu ba ne wanda gaskiya bai kamata a ce wato gwamnati ta ƙyale wannan abun ba Bulama, ba ta ɗauki
Edita, waye baya so a yi taron kuma me yasa?
Na?
Waye baya so a yi taron kuma me yasa?
To gaskiya wato 'yan siyasa, ka fahimta, na adawa, tunda NNPP ce take mulki a jihar Kano. 'Yan siyasar adawa duk abin da zai dawo da gwamnatin baya yin shi suke yi, duk abin da zai rage kimata ko kuma duk abin da zai janyo mata Yawwa, a ga gazawata shi suke yi tun kafin lokacin zaɓe ya yi.
gwamnatin.
Kafin in zaɓe ya zo ne wasu abubuwan ake yi na siyasa, amma yanzu zaɓe bai zo ba, a ƙyale garin, a ƙyale wannan ɗin tunda ya zo ya wuce, a ga a gani, a ƙyale shi ya zo ya abin da zai iya domin ya ciyar da garin gaba. Idan ana ganin ya gaza, idan ana ganin ya gaza Bulama, a cikin akwati ake cin zaɓe, ba a duk waɗannan abubuwan shirme ne.
siyasa
Babu wani sarki da zai sa jama'a wai saboda jama'a suna son shi shikenan sai a je sai a zaɓi mutum. Sarakuna lokacin da suke da tasirin da in suka ce ka zaɓuwa ne zaka je ka zaɓe shi ya wuce. Ba wannan zamanin muke ba.
To wai Edita Jafar, su 'yan siyasan da ake zargin su ne ba sa so a yi, me yasa ba sa so a yi taron? Naga taron maulidi ne kuma dama ana yi, ba taron siyasa ba.
Ba sa so a yi taron da zai nuna gwamnatin tana da mutane. Ka fahimta? Su ai taron idan gwamnati ta nuna tana da mutane a sama inda suke yin gidogar tasu wajen shugaban ƙasa, ake nuna cewa ba a ƙaunar gwamnatin da take ci, ba a son ta, jama'ar Kano yanzu ba sa son ta, sun da rakiyar ta, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza. Idan ta yi taro aka gani da jama'a da yawa, kaga ya soke wannan tunanin da ake zargi. Kuma wallahi wannan abun ko wato akasari jama'a da yawa wasu na tunanin ma Ganduje ne. Wallahi Barau ya fi hannu a wannan masifar Bulama. Kusan duk wannan abubuwan da ake kukkullawa, wallahi tallahi da hannunsu.
Me yasa ka ce
Akwai bayanai, akwai abubuwa da yawa da zaka gani. Muna kamar yadda ake samun bayanan nan ta bayan fage, muna samu, muna jin, muna da kunnuwa da suke faɗa. Kira dai gare shi, Sanata Barau Jibrin, wannan garin da kake so ka mulka, idan aka zo aka lalata shi, kai ma in har Allah ya baka ka koma baya. Kamata yayi Ka zo ka ɗauke. Ba yanzu ake siyasa ba. Siyasa akwai lokacin da INEC take cewa an buɗe kamfen, a zo a fara kamfen, amma yanzu ba lokacin siyasa ba ne. Ina masifa, ina da kyakkyawar alaƙa da Barau, amma akan wannan abun gaskiya wato ba na jin daɗi, domin abu ne da ya shafi rayuwar miliyoyin jama'a. So dan ina da alaƙa da Barau, ina da kyakkyawar alaƙa, yana ganin mutunci na, ba zai hana ni na zo na faɗi gaskiya, na ce abin da yake yi bai dace ba. Ya kamata ya ƙyale wannan rigimar don su ƙyale gwamnati ta yi aikinsu. Amma Bulama, kaga ɗan sanda ana turowa dole sai wanda yake da alaƙa, sai wanda suka yarda da shi. A su jam'iyyar adawar za su bari a turo Kano, wanda idan ka zo ka kama wani kasurgumin ɗan daba wanda yake goyon bayan su, za su sa a sake shi, ba za a hukunta shi ba. Duk fa irin waɗannan abubuwan ne saboda wataƙila yana goyon bayan su. Ba ƙaramin masifa muke ciki ba.
Haka, Edita Jafar, ni zan kalli abin ne da ƙarin faɗi ma.
A gurguje, barista, kan abin da Edita Jafar ya faɗa. Batu wani abu kuma baya ga wannan shine wannan rikicin na masarautar nan, wanda yana da alaƙa da duk wannan abubuwan da aka ya kice ki cinyewa, da kuma batun cewar ita an yi amfani, kaga ƙungiyar ɗariƙar Tijjaniya, kamar yadda ka faɗa, sun daɗe suna maulidin su duk shekara, wani lokacin a yi a Kano tun zamanin marigayi Sarkin Kano Ado Bayero, zamanin Aminu Ado Bayero, zamanin Sunusi na farko, duk an yi wannan. Amma yanzu menene kwatsam sai a wayi gari a ce wai ɗariƙar Ƙadiriya za ta yi maulidi, wai a ce wai ana sa in sa a kansa, wai 'yan sanda za su hana shi?
Wannan ita wannan ta 'yan Ƙadiriya ce?
Eh?
Ita wannan ta 'yan Ƙadiriya ce maulidin?
A na Tijjaniyan ne.
Oh, na
Ka gane ai. To wai saboda ai kamar yadda ya faɗa, watakil maybe ba a so a yi taro ko wani abu da zai, tunda taro ne da shi Sarki Sunusi zai yi misali, kuma yana ya ce ana ada, kuma shine kalifan Tijjaniya da waye. To duk waɗannan fa ya sha yin wannan tarurrukan fa maulidin fa tun ma kafin ya dawo sarki karo na biyu, an yi a Zamfara, an yi a ina ne, duk ana yi lami lafiya, a tashi lami lafiya. So kwatsam kuma bana sai a zo a ce, ni abin da ya tayar min da hankali wallahi, ban sani ba ko ka iya tuna wani harin da aka taɓa kaiwa na ƙuna baƙin wake a Iraki, ina ga ko a Basra ko a Kufa, lokacin da ake wani taro na 'yan Shi'a, ko wani ɗan Alƙa'ida suka je suka ce wai ga wai ɗan suicide bomber nan a wurin. Mutane suka dinga kifawa suna faɗawa wani ruwa, na manta sunan ruwan, na wata gada a wurin. Mutanen da suka mutu ba zan iya tunawa ba, dubbai suka dinga faɗawa ruwa kawai saboda ƙoƙarin gujewa wai an ce ga ɗan ƙunar baƙin wake nan a wurin. So wannan abu yana da matuƙar tashin hankali, ka zo ka ce wai za a yi kaza a gari bayan baka da cikakkun bayanai, kuma a ƙarshe a ce ƙarya ne, sai mun yi taron mu, kuma baka iya hana taron ba. So gobe in ka zo ka faɗi na gaskiyar, sai mutane su ki yadda, kuma sai su fita, mai bi wani abun ya same su, ba fata ake ba. Allah ya kyauta.
Amin, amin. To kamar yadda na ce, zan a gurguje zan kalli abubuwa kamar guda uku ne a faɗi da ya ɗan naku. Kuma ina ganin mai yiwuwa maganan Trump za mu iya sa shi a mala mako mai zuwa ma tashi, duk da har yanzu lokacin mu saura minti 3, amma dai ina ga maimakon mu yi a gurguje, tunda abubuwa ne yana ci gaba da yin su, za mu iya ɗauko wannan mako mai zuwa. Amma wato Edita Jafar da Naziru, duk kun yi magana akan yadda hare-hare na 'yan ta'adda da suka gabata suka sa British Council da American Consulate da sauransu suka rufe. Amma abin da nake so in ƙara a kai shine, kaga Edita Jafar, wannan labarin da gwamnatin wannan 'yan sandan Kano suka fitar? Duk wani kamfani na duniya sai an tura mai risk alert, abin nan terror alert akan Kano a wannan makon. Duk wata gwamnatin duniya, ni kaga a area nake aiki. Lokacin da nake Tony Blair Institute, duk sati muna da consultants ne, aikinsu kawai su tattaro labaran alamun tashin hankali ko hare-hare su turo mu, kuma kamfanin za su yi decision cewa to wane da wane da za su je ƙasa kaza rana kaza an hana, ba za a je ba saboda akwai matsala kaza. Abu kaza da za a yi, taro kaza ko investment kaza da za a yi a ƙasa kaza, to duka manyan gwamnatoci da kamfanoni na duniya, wani KPM mai manyan kamfanoni, duka sai an tura musu cewa akwai terror alert a Kano.
Kuma in ka faɗi na sati ɗaya, ba wannan yake nufi sai su yi wata 3 ba su zo ba, saboda suna so su yi ci gaba da monitoring har a tabbatar ba matsala kafin wani ya zo, don ba sa son ma'aikacinsu ya mutu, ba sa son su sa dukiyarsu a yi asara. So terror alert to kaga yana hana a kai arziki guri, don wanda duk za su je gurin za a ce to an ba da advice. Ina nan a zaune abin na Home Office, za ga za su turo maka advice. Misali, lokacin da aka yi juyin mulkin Nijar, ai ina can, sun sani, har yau duk wani abin da ya faru akan Nijar sai sun turo min alert cewa ana abu kaza, suna ba da shawara in ma za ka je iya guri kaza, ko kuma a ce an hana gaba ɗaya travel daga zuwa wannan gurin. To in a matsayin ka na ɗan sanda ka zo ka jaza wa Kano wannan abun, sai ya shafi Jigawa, sai tunda mai da yawa wanda zai tashi daga Abuja ya je Jigawa ko zai je kaza ko sai ya bi ta Kano zai je Kano, kuma akwai terror alert, nan ma hanawa za ka yi. Ƙungiyoyin jin kai ba za su je ban akwai terror alert. To kaga wato abin da suka yi yana da girma. In ma za ka yi ƙarya, ƙarya kowace iri, ɗauko ɗan wani abu ɗan ƙarami wanda ba maganar terrorism ba ne, amma a ce terror alert babban abu ne. Kuma tsakani da Allah, abin da ya sa 'yan sanda aka wato kamar kokonto akan abin da suka faɗa, ita gwamnatin jiha da su DSS ya kamata a ce su ma sun sani, ya kamata a ce sun ci ga abu kaza. Tunda gwamnan nan yana karɓar security brief kullum da safe sai ya
Tare fa suke zama fa da kwamishinan 'yan sanda da daraktan SSS da commander civil da duk da brigade commander akai akai, inda irin wannan bayanin Bulama, kafin jama'a su ji Bulama, za a kira emergency meeting, a zo a zauna su fayyace wa gwamna komai. Wani kuma bayanin in daga wajen gwamnan yake, zai gaya musu ga abin da muka ji kaza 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 kaza, ku tabbatar da gashi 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 yanda.
To kaga secondly, 'yan sandan nan, abu na biyu da na so in ce kenan, wato mutuncinsu kullum ƙara zubewa yake. Magana ta farko, ya zama wato duk lokacin da za a yi wani abu da ba a baya sun yi wannan da daman lokuta, kuma a kwana-kwanan nan mun ga gwamna na uku kenan wannan 'yan sanda suka ce kar a yi abu kaza, ya ce sai na yi, kuma yayi, ya zauna lafiya, kuma ba a yi tashin hankalin da su 'yan sanda suka so a yi a lokacin ba. Misali, ai akwai zaɓuɓɓukan jihohi guda biyu da 'yan sanda suka janye 'yan sanda, suka ce ba za su shiga ba, za su ba da tsaro a lokacin zaɓen ba, kuma aka yi zaɓen aka gama. Kaga wannan yana nuna mutanen gari ashe ma 'yan sanda suka fita abin zai yiwu. Ita Jafar, yanzu maganar da kake cewa in ɗan siyasa mai adawa kaza ya yi wannan abin, in ya samu mulkin ma ya dawo da kanan baya, ai in ya samu mulkin ma ya raya wata sunna da za a zo shi ma a yi masa.
Sosai kuwa, shi ma ya kasa jin daɗin. Kuma wato ni yadda na ɗauki abin nan rayuwa Bulama, neman mukami ko neman wani matsayi ba da ƙarfi ake nemo shi ba, sai ka kassara wani ba. Idan da rabanka, tunda shi kanshi Abban wa ya kassara ya samu ya zama gwamna?
Allah ne kawai.
Ka gane abin nan haka na bayan shi, in ka dudduba za ka ga ba wani da ya je yana wani munaƙisa. Lokacin da Malam Ibrahim Shekarau ya zo yana neman gwamnan shi, kamfen ɗinsa ya zo yi lafiya lau. Da ya tafi da ya kada Kwankwaso, Kwankwaso garin ya bari gaba ɗaya ma, har sai da kakar zaɓe ta zo ya dawo kamfen. Ka gane abin nan su? Amma yanzu a haddasa wannan rigimar, a haddasa wannan rigimar, a ja wannan, me yayi zafi?
Abubuwan tsarin siyasa ma ƙara lalacewa.
Yayi zafi.
Kuma ya kamata duk abin da za ka yi
Wallahi Bula, wato abin da ba sa ganewa 'yan siyasa, na rantse da Allah, irin wannan abun ko wallahi hasala mutane yake. Bula. Wanda yake kan borderline ma baya yin ka baya Abba, wataƙil wannan abin da ake gallazawa na ba gaira ba dalili da hana mutum sakat, kana garinka kana so ka yi mulki, ka kawo mutane abubuwan ci gaba, amma wasu saboda buƙatar duniya, a'a, su baƙin cikin su kar a bari a yi wa mutane aiki, saboda in zaɓe ya zo a game bi wane bai yi ba, ko kuma a ce wane ba abin da yake yi, A ce ba a san shi. Ka gane abu ne is unfortunate. Garin za mu kalla, ka gane abu, idan zaɓe ya zo, ku zo ku nemi mutane. Ba a nan ake zaɓe ba. Wannan duk wannan manaƙisan neman tada hankali, neman tada zaune tsaye. Kwanan nan aka tsiro da magana cewa ya kamata manyan Kano su haɗa kai, su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza. Ta yaya za a haɗa kai ana wannan abu?
Gaskiya ba zai yi ba. Lokacinmu ya ƙure, amma dai wato ya kamata mahukunta da su 'yan siyasa da jami'an tsaro, wato kamar malaman addini da muka yi magana a baya. Shi ba wato Edita Naziru, ba kuma jin daɗi ba ne faɗan haka. Amma ɗan siyasar Najeriya, musamman wanda ya sa san ran shi kawai a gaba, kuma mafi yawansu iya san ransu suka sa a gaba, kamar fa alade ne da ya faɗa cikin kwata ya fito. In fa ka jingine shi, sai ka yi wari, sai ka ɗebi datti. Jami'an tsaro, in fa za ku biya wa 'yan sanda, wato 'yan siyasan nan masu son rai, to fa lamarin ku kullum ci gaba da lalacewa zai yi, mutuncin ku ci gaba da lalacewa zai yi, aikin ku ci gaba da lalacewa zai yi. Fatan mu Allah ya sa wato mu fahimci cewa wato duk girman yadda kake son abu, ya zama akwai moral compass, akwai wata ka'ida da ka saka cewa ba zan yi dai abu kaza ba don kawai san bi buƙatar raina. In ya zama baka da moral compass a rayuwa, gaskiya ta ka shiga cikin babban matsala. Amma.